Ƙasar Saudi Arabia tana nan tana wani gagarumin shiri da za ta yi mawa ƙasan Yemen wani duka na musamman, wanda shi yasa ta yi tana ta neman haɗin kai da relationship tsakaninta da sauran wasu ƙasashe, wanda a daidai ta samu nasara mobilizing ɗin ƙasashe kusan 12 nake tunani, wanda suka amince cewa za su yi haɗin gwiwa su turo sojojinsu domin a je a buɗe ruwan Red Sea, inda mayaƙan Yemen suka rufe sa, suka hana dukkan wata jirgi wucewa inda tana da halaka da kasuwanci da ƙasar Saudi Arabia, suka hana ta wucewa. Wa'annan sojin za su je su buɗe wannan wurin. Saudi Arabia ta kasa buɗewa da kanta, America ta kasa taimaka mata, Isra'ila ta kasa taimaka mata, duka wa'annan ƙasashen da suka ziga ta take faɗa da ƙasan Iran da kuma mayaƙan Yemen sun kasa taimaka mata. Sai ta dawo ta nemi taimako within ƙasashe da ta san cewa tana da alaƙa da su, especially Africa da kuma ƙasashen da suke yankin Middle East kenan. Su ta nemi wannan taimakon sa, amma wa'ancan gagarumin ƙasashen Turawan fa, duka cikin ƙasashen nan, ƙasashen Turawan sun ki zuwa su taimaka mata saboda suna gani cewa ba harkar su ba ne ta wannan gefe. Sai ingiza ta sun kauce sun batta, ta koma ta neman wani sabon dangantaka tsakaninta da wannan ƙasashen don su zo su taimaka mata a buɗe su. Amma ba su san cewa wannan ƙasan da suke gani cewa Yemen ɗin nan, dakarun mayaƙan ƙasan Yemen ɗin nan fa ba ƙasashe ba ne wanda suka tsaya, wanda suka dogara da kansu. A'a, Iran ne ta ajiye su a wannan wurin. Wannan ƙasan kamar kun taɓa Iran ne, saboda Iran za ta yi musu duk abin da suke buƙata don ta tabbatar da cewa ba ku kai wannan ƙasan ƙasa ba kenan. Idan kuna so ku fi a rashin gaskiya, lokacin da ake da gargazan mutanen Falastinawa, ban ga ɗaya daga cikin ku ya kawo masa agaji ba ko ya ce bure mobilize ɗin sojoji domin aje a taimaka mawa mutanen Falastina da ake kashe su a wancan lokacin. Duk kun kuma kun yi baki kun yi shiru, sai dai ku fito ko ku ɗan speech a loudspeaker, ku fito ku yi magana a gidan TV. A taron summit da aka yi kenan na UN, a lokacin ne daga wasu ƙasashe sun kokarta fito sun yi speech. Amma yanzu fa matakin soja ake so ma ɗauka akan ƙasan Yemen, wato ita ke latsi kenan, bishiyan kuka mai kataccen hawa da kuke tunanin cewa za ku iya samun nasara akan ta. Amma ina tunanin cewa idan har wannan abin kuna ganin cewa zai ba ku nasara ta wannan gefe din, ina tunani cewa ku gwada ku gani, ku gwada ku gani. Wannan ƙasan da kuke gani, wa'annan mutanen da kuke gani, sai dai ku ƙara expanding din yaƙin nan, amma dai ba za a taɓa samun nasara ba in dai ta irin wannan matakin za a ce za a bi wa a ladabtar da wa'ancan mutanen, mutanen da ba sa jin tsoron mutuwa, mutanen da ba sa jin tsoron yaƙi, mutanen da su neman yaƙin ma suke, masu hasken yaƙi suke da kuɗin su, ba ma wai su ji tsoron ta su gudu ba. Inda a ce Yemen suna tsoron yaƙi, da lokacin da Pakistan ta musu barazana take kasa kai hari, wallahi da ba su ƙara kai ma ƙasan Saudi Arabia hari ba. Da mutanen suna jin tsoron yaƙi, da lokacin da America ta kawo jiragen yaƙin ta jibge a wannan tekun ta fara neman yaƙi da su, da sun tsorata sun daina, sun aje makamansu. Da lokacin da Isra'ila ta takura ta ce sai sun aje makamai za ta yaƙe su, da sun tsorata sun aje makamansu. Da lokacin da ƙasan Ingila ta turo da jiragen yaƙi yaƙinta akan ta zo ta takura mutanen don su yaƙe su, sau don su buɗe wannan wurin, da a ce mutanen suna jin tsoro, da sun ji tsoro sun buɗe hanyar nan. To ina tunani cewa ba wani barazana da za ku yi musu da sojoji da wani abu da ba a yi musu a da ba, wanda ko ba a samu nasara a kansu ba. Ina tunani hanyar da ya kamata a ba a sasanta wannan abun ba hanyar yaƙi ba ne, hanyar diplomasiya ya kamata a bi domin a sasanta wannan abun, saboda wancan mutanen da kuke ganin su, wallahi tallahi, in dai akwai rai a jikinsu ba sa jin tsoro. Sulhu ne kawai zai iya sawa a yi abin da ake so su yi, amma ba wai ƙarfin soja ko barazana ko wani abu ba, saboda ba su da tsoro. Su mutuwa daidai ne, da mutuwa da rayuwa daidai ne a wajen su kawai.
Ƙasar Amurka ta ba da dama a kwashe sojojinta wato daga yankin Gulf gaba ɗaya, wato Middle East, yankin Larabawa. Za a matsar da wato base ɗin sojojinta zuwa ga Saharar wato Israel, inda ta tabbata cewa idan base ɗinta tana nan za ta tafka asarori, sakamakon cewa a ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta ci gaba da kai musu hare-hare a wannan ɓangaren, kamar yadda suka yi asara matuƙa sosai a baya. To yanzu dai ta ba da dama a kwashe base ɗinta daga wato yankin Gulf gaba ɗaya zuwa yankin Israel, wato can Sahara ta Israel. A can za a maida wannan sojojin gaba ɗaya. To Allah ya samu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci mu.
Trump ya fito yana magana kan cewa sun yi magana da hukumomin Iran akan cewa za su dakatar da yaƙin nan. To don haka harin da ya ayyana cewa a tura jirage su farmaki Iran a cikin daren nan da ya wuce, ya ce to ya dakatar da shi ga baki ɗaya saboda Iran sun nemi a yi sulhu. Sai dai kuma ba yau Trump ya saba irin ƙaryakin nan ba. Ina jin ko awa 2 ba a ba sai Iran ta musanta ikirarin Trump. Jami'an sojan Iran sun bayyana cewa ikirarin da shugaban Amurka ya yi na cewa Iran ta nemi a dakatar da hare-hare.
Ba komai bane ba illa face wata sabuwar ƙarya da kuma yunƙurin matsa lamba kan shugabannin ƙasashen Tekun Fasha ta hanyar barazana. Sun ƙara da cewa ko ya ci gaba da kai hare-hare ko kuma ya janye daga gare su, rundunoninsu suna cikin mafi girma shiri ko ta kwana, a shirye suke domin fuskantar kowace irin barazana da Donald Trump yake shirin zai yi. Jami'an kuma sun kuma yin gargaɗin cewa idan rikici ya zama dole, to filin daga ne kaɗai zai yanke hukunci. A lokacin ne kowa zai fahimci wane ne yake da ƙarfi da kuma wanda zai faɗi kalma ƙarshe. Dama in ba ku manta ba, tun a baya Trump ya saba irin wannan abin. Daga zarar ya ga Lahadi ta zo, to saɓanin Monday kusan ake cinikayya ta mayamayi, idan kada abubuwa su tsada, sai ya dinga irin wannan ƙararrakin. Dama hari dama duk bige ne irin wannan, ba harin zai kai ba, sai kuma ya dinga cancanja maganganu. Ya saba irin wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba.